Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Kotu ta ba da umarnin dakatar da muƙabalar Abdul da malamai da za a yi a Kano ranar Lahadi. Bayan damƙa takardar gayyata da gwamnatin Kano ta yi ga Abdul Nasir Kabara ta hannun kwamishinan al'amuran addini Muhammad Tahir Baba Impossible, abubuwa da dama sun biyo baya. Da fara dai gwamnati bata amsa buƙatar Abdul Jabbar na yin muƙabalar da manyan malaman da ya nema ba, inda gwamnatin ta tabbatar da cewa duk wanda aka zaɓo a tsagin abokan karawar tashi to da su zai yi, ba lallai sai manyan malaman da ya ambata ba. Haka zalika Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar ya bayyana nuna rashin goyon bayansa ga wannan muƙabala, wanda kuma yana daga cikin manyan da za su sa ido akan wannan muƙabala. Haka zalika a yau Juma'a ana gobe jajibiyar muƙabalar, wani lauya Ma'aruf ya kasai ya shigar da ƙara kotun majistare mai lamba 12 da ke gidan Murtala kan buƙatar kotu ta dakatar da muƙabalar, inda kuma kotun ta amince da buƙatar tasa ta dakatar da zama har sai 22 ga watan Maris da muke ciki, kamar da Freedom Radio ta rawaito. Gwamnan Kano ya tabbatar da gwamnati za ta yi biyayya da umarnin kotu wajen dakatar da muƙabalar kamar yadda kotun ta nema. Gwamnan ya bayyana haka ne ta bakin kwamishinan shari'a na jihar, Barista Musa Abdullahi Lawan.
Ra'ayinmu shine, ka san kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kowa dama ya je ya yi ƙara ko a yi ƙararsa ko ya ma shiga ƙara. To yanzu tunda wani ya zo ya ce yana so a sa shi a cikin ƙarar nan, to za mu ga takardun nasa, abin da ya zo da shi, za mu duba mu gani, kuma za mu mai da martani idan lokacin ya yi.
Na'am, to gwamnati a kotu ta ba da umarnin cewa wannan abu da ake shirin yi cewa kar a yi. A ku a matsayin ku na gwamnati, ya kuke kallon wannan umarni na kotu?
Ai ka san umarnin kotun mu a gwamnatance kuma a ƙarƙashin shugabancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka san cewar wannan gwamnatin ba ta karya umarnin kotu. In za ku iya tunawa, ko a lokacin da 'yan cusan suka je suka kai ƙara, ai kaga kotu ta ba da oda. A lokacin muke cewar kotun ma ba ta da hurumin ta ba da odar, amma dai tunda ta ba da oda za mu bi odar nan. Wannan kotu ko tana da hurumin ta ma ba da wannan odar, kuma tunda ta ba da wannan odar, dole ne gwamnati, saboda tabbatar da shari'a, saboda tabbatar da zaman lafiya, gwamnati za ta bi wannan odar. Saboda kowaye ma in aka ba shi oda, ka san mu yanayin aikin mu, in aka baka oda baka yi ba ma akwai abin da yake biyo baya in ka kibi. To kaga ku a gwamnatance a ce an ba gwamnati oda ta kibi, ai kaga ba daidai ba ne ba. So saboda haka mu wannan oda da gwamnati da kotu ta bayar, za mu yi nazarin ta, za mu bi ta, kuma za mu san matakin kuma da za mu ɗauka a kai.
Idan na fahimci, Attorney General, kana so ka ce kenan yanzu babu zancen yin mukabala ranar Lahadi kenan?
A to tunda kotu ta ba da oda kuma, ai kaga idan gwamnati ta zo ta yi wannan, ai kaga zai zamanto kamar mun yi wa kotu karan tsaye, wanda ku da kanku za ku fito kuna yin magana a kai. Saboda haka dole ne za mu shawarci gwamnati a dakatar da wannan abun har sai lokacin da muka yi nazari kuma aka zo aka ga me ya dace a yi.
Ba lokaci kenan da za a gabatar da wannan makabala kwata-kwata?
A'a, ya babu lokaci bayan gashi kotu ta ce an ɗaga zuwa lokaci kaza, a lokacin ne za mu zo a saurara, kowa ya kawo hujjojinsa. Kaga a lokacin idan kotu ta warware, ai shi kenan.
Yanzu dai babu lokaci, ita kotu ai ce za a dawo.
Ci gaba da bi ta kadin sha.